Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Kasuwancin Kano. Shirin da yake kawo tattaunawa da mashahuran 'yan kasuwa da matsakaita domin sanar da duniya kan yadda kasuwanci yake a jihar Kano. Kuma a yau mun samu zarafin tattaunawa da Alhaji Auwalu Salisu Yalwa, sanannen ɗan kasuwa a kasuwar Kwari da take harkokin siyar da kayan sawa. Yanzu za mu shiga kai tsaye cikin tattaunawar mu da Alhaji Auwalu Salisu Yalwa MBTX. Alhaji Salisu, barka da shigowa.
To, ni sunana Alhaji Salisu Auwalu Yalwa. Ni ɗan unguwar Goron Dutse ne, ƙaramar hukumar Dala. A ƙaramar hukumar Dala, a Rimin Madawakin Gini, wanda take a cikin unguwar Yalwa. An haife ni a Yalwa, na yi rayuwata a Yalwa, na yi harkar dako, na yi harkar gini, na yi harkar leburanci, na yi harkoki da dama. Daga ƙarshe Allah ya kawo wani yayana, masoyina, abin alfaharinmu, wanda muke alfahari da shi, shine Mahmuda, wanda ake mai laƙabi da Na Dala. Shi ya ɗauko ni, ya taho da ni tiryan-tiryan, ya kawo ni wannan kasuwa, ya danƙa ni a wannan shagon da kuke ciki. A nan ya kawo ni, ya haɗa ni da wani bawan Allah ana ce mai Jamilu Dala. Allah ya haɗa mu da shi, sai ga shi Allah ya yi wa Jamilu rasuwa, dududu zaman shekara 5 muka yi da shi. Allah ya mai rasuwa 2010. Allah ya ji ƙan Jamilu, Allah ya gafarta masa, mutumin kirki ne, kowa ya san shi.
Ya Allah.
To Allah ya haɗa mu, to tun daga wannan lokacin ya zamto cewa muke gudanar da wannan harka a wannan shago. Amma alhamdulillah, mune wa Allah godiya, tun muna shago ɗaya, yanzu shago ya zama shago huɗu. To kaga in babu gaskiya da amana a cikin wannan kasuwar Kwari.
wannan kasuwa ta
Kaga in babu gaskiya da amana, ai wannan abun ba zai zo ba. Da lokacin da aka kawo ni, ni ba kawo ni aka yi in koyi kasuwanci, kawo ni aka yi in dako. Dako na dinga yi sa'i da lokaci, kuma Allah ya sa abin albarka. Yau gashi mu ne muke cewa a yi, muke cewa a bari. Da mu ake taimakawa, yanzu kuwa mu muke taimakawa. Kaga iya wannan kaɗai za ka yi wa Allah godiya. To wannan shine a taƙaicen taƙaicewa, ba za mu ja dogon zango saboda yanayi na lokaci. Wannan shine kusan abubuwan da muka tunkara a farko.
Ma'ana da harkar dako ka fara.
Insha Allah.
Shin ka ɗauki kamar tsawon shekaru nawa kana wannan dako kamun ka samu ci gaba ya zamana har ka mallaki waɗannan shaguna?
Na kai kusan shekara ɗai-ɗai-ɗai, kusan shekara 8 zuwa 9 ina harkar dako. To daga sannan kuma sai aka ɗauke Jamilu, muna tare da shi, aka mai da shi wani guri. Da aka mai da shi wani guri, sakamakon wanda yake a gurin shi kuma ya tafi aikin haji. To ni kuma sai aka bar ni a shago. To a shagon da aka bar ni, sai da ya zamto cewa tun muna sai da kaya har kayan shagon suka ƙare. To ko so ake a gwada mu, ko so ake a ga hankalinmu za mu iya, ko ya aka shine ba mu sani ba. Sai da muka yi zaman kusan shekara 1 shagon ba komai a ciki. Sai dai in zo in buɗe shagon in kwanta in bacci. Idan la'asar ta yi, in tashi in hau keke na in tafiya ta filin bal. To daga wannan ana yi ana yi, keken ma da nake hawa aka zo aka sace. Ya zamto cewa ƙarshe kasuwa sai dai in zo a ƙasa in koma a ƙasa. Ba mai ban naira ɗaya, ba mai taimaka min, sai wannan bawan Allah Jamilu. Shi ne wani zubin zai taimaka min da ƴar 200, ya ce ka yi haƙuri Salisu, lokaci ne wata ba za a yi ba. Haka haka ya ban ƴar 1000, wani zubin ya kira ni gidansu Nuru mun kai gama, ya ban 500, 1000, in ce mai na gode Jamilu, Allah saka da alheri. To katsam sai gashi Allah ya kawo mai afkuwa 2005 zuwa 2010 Allah ya masa rasuwa. A 2010 Allah ya mai rasuwa. To tun daga sanda Allah ya masa rasuwa, shikenan sai muka karkata hankalinmu a nan. Shi da mai shagon ma, mai gidanmu, cewa shagon sakinsa zai yi. Ya ce shi ba zai yi wannan wahalar ba, kawai ana harkar biyan haya 200, shi ba zai ba, waye da shauransu. To amma duka da yake shi Allah akwai abin da ya shirya, to sai gashi Allah ya sa albarka. Da Allah ya sa albarka, gaba ɗaya Allah ya shiga lamarin cikin yardar Allah, komai ya zama normal. Har kamfani suka zo suka yarda da mu, da cinikin da suka ga mune musu, sai suka ga abin, kai, wannan ai abin ya huce tunanin mai tunani.
Wanne kamfani kenan?
MBTS. Da ai farko kayan su ne da kayan wani kamfanin. To sai suka ce lalle ilalla sai an ebe kayan kamfanin kowa an bar nasu kawai an sayar a shagon. Nasu kawai suka ce sai an bari. To shine aka yadda aka kwashe kayan kowane kamfani aka bar nasu. Da aka bar nasu, shikenan muka fara harka da nasu. A rana ɗaya idan muka yi musu wani cinikin, gani suke kamar aljanu ne suke siyan kaya.
Mu kai musu kuɗi. Kuma tun da muka fara da su kawo yanzu da nake magana da kai, ba mu taɓa samun matsala da su ta wani abu sun nema sun rasa a wajen mu ba. Tsawon wannan shekaru sai san barka.
Shin wannan ce ta jawo ka samu sunanka na Alhaji Auwalu NBTX?
To,
Ko ya tarihin samun wannan suna yake?
Shi suna, ka san shi laƙani in ya zo na suna, abin da kake kai ka yadda yana da kyau, to za ka nutse a ciki ne. Idan ka nutse a ciki, to ba makawa sunan zai biyarin a yadda eh haka ne, tunda an tabbatar da abin da kake siyarwa ne kuma shi ake gaya maka. NBTS ita nake siyarwa, kuma kowa ya san NBTS. Duk wani mai fasa kaya kaf Najeriya, ba wai Kano ba, ya san shadda NBTS. Kuma ina maka yaƙini, na mai tabbatar maka da cewa kaf Najeriya babu wani state, ko a ƙauye ne, ina da shiyya tawa ta sai da kayan NBTS wanda ni ne na ba su kayan suke siyarwa.
A yanzu a halin da ake ciki?
Ƙwarai kuwa, tun a baya ma, ballantana yanzu.
Kamar daga wanne shekara ka fara ka samu wannan ci gaba?
Tun daga 2005 wannan al'amarin Allah ya ɗaga shi.
Kusan shekaru
21. Tun daga 2005 Allah ya ɗaga wannan abu. Kuma kawo yanzu gashi har yanzu muna gode wa Allah. Ko yanzu kun isa shaida. A kun isa shaida iya zuwan da kuka yi. To shi yasa shi duk abin da ka gani, idan ka nemi yardar Allah kuma ka tabbatar da gaske kake, ka riƙe amana da gaskiya, babu cin amana, to Allah zai shiga lamarinka. To mu abin da muka yaƙini kenan, Allah ne ya shiga lamarin. Gashi mun zo wannan gaɓas, zamani ya juya, an dawo harkar online, kuma alhamdulillah har yanzu ana yi da mu. Da kaga ba online.
Shin kun rungumi ita shi wannan tsari na online yanzu haka?
A sosai kuwa, mun runguma.
To kamar ta wace hanya kuke gudanar da kasuwancin a online?
Alhamdulillah, yadda muke gudanarwa, majority idan an kawo kaya, kwastomomi suna nesa, saboda rashin tsaro da ake fama da shi, za a yi picture ɗinsu ne. Idan aka yi picture ɗinsu, mun buɗe group, duk majority mun sa su a cikin group. Idan mun tashi za mu ɗora kaya akan group. In mun ɗora kaya akan group, mutane ana sending ɗinsu, kowa zai gani. Wanda yake so ba sai ya zo ba, akwai direbobi. Da ka ce kana so, nawa ne farashin su, kaza ne, ya kaza kaza, shikenan, alhamdulillah, yema yema yema, yana sending ɗin kuɗi, akwai direban su, za mu je za a kai masa, sai daga kaya a wajensa. To kaga wannan an samu sauƙi saboda rashin tsaro da ake fama da shi. Da kaga sai an ɗauko kuɗi niƙi niƙi an taho da su. To amma yanzu ba sai an zo ba. An samu wannan nasara cikin yardar Allah. Allah ya kawo mana wannan zamanin, kuma Allah ya sa zamanin da ya zo kuma ana yi da mu. To wannan shine.
Shin kafin ka shigo ita kasuwar Kwari a matsayin wanda ya fara da dako, ka yi wasu kasuwancin a baya ne?
Eh, na yi.
Kamar me da me, wanne irin kasuwanci da wanne irin kasuwanci?
Kasuwanci da na yi na zuwa ƙauyuka ne. Na je ƙauye kamar irin wannan lokacin damina, harkar siyo giginya, in zo in yanka in siyar, harkar siyo mangwaro, harkar waye duka da rake da waye, duk na yi wannan. Harkar me yake da suna?
Kayan marmari.
Kayan marmari su na yi. Amma in je kasuwa in kasa kaya in zauna in kaza, ni ban taɓa ba sai a kasuwar Kantin Kwari. Duk wani abu ne.
Can dai duk abin da ya shigo, rake, mangwaro, dabino, duka.
Duka.
Alhaji Salisu Alhaji Salisu, Alhaji Auwalu Salisu Yalwa NBTX. Shin yanayi ko harkoki za ka samu kowanne akwai ƙalubale a cikinsa. Shin waɗanne irin ƙalubale aka fuskanta a cikin wannan tahowa da aka yi?
To, ƙalubale mun same shi kala-kala. To amma da yake mu ba mu ɗauke shi ƙalubale ba, muna ɗaukan sa isa lokaci kuma mai hucewa ne. Zuwa in yanzu fa ƙalubalellukan za mu lissafa, to abun zai ja lokaci. To amma mu da muka ɗauke shi kawai kamar taki ne na nema, mu ba mu taɓa ɗaga kai ba mun kalli ƙalubale ba, mu dai nasarar kawai ita muke nema, Allah ya tabbatar da ita. Kuma ta Allah ya tabbatar da ita, ga ta ta fito fili an gani, yanzu kuma kun isa shaida. Saboda me nake cewa kun isa shaida? Kun zo kuna ganin yacce za mu zauna ma da mu da ku, sai da aka yi ta rara gefe kafin a samu. Ko ba haka ba? To amma sakamakon da gun ba haka yake ba. Da shagon ma guda ɗaya ne tak.
Na'am.
Amma a yanzu nan da kuke ciki a cikin wannan gida, wannan shago guda huɗu ne. Gashi ƙofa biyu. To a wannan al'amari Ba wani abu ne ya ba da shi ba, haƙuri. Ƙalubalen mun gan shi kala-kala, amma mu kalle shi a ƙalubale ba, ba mu taɓa kawo shi ba. Isa duk inda ya zo mu ko kallon ƙalubalen ba ma yi, mu nasara kawai muke so mu gani. Kuma duk wani wanda kake tare da shi, in dai yana zaune da kai ne tsakaninsa da Allah, burinsa ya ga nasara. Ko ba haka ba?
To, waɗanne nasarori aka samu a tsawon wannan lokaci?
Alhamdulillah, a cikin wayannan nasarori da muka samu, na farko, lokacin da na zo nan ko filin da zan gidana ba ni da shi. Na samu fili, kaga nasara ce. Na zo na gina gidana, nasara ce. Sannan na zo na yi aure, nasara ce. Bayan wannan na gina wa iyayena gida, nasara ce. Na kai iyayena, mahaifina da mahaifiyata da ni kaina, a 2014 na kai su aikin hajji.
Masha Allah.
Sannan bayan mun dawo na zo na ƙara aure, nasara ce. Na kuma gina wani gidan na sa amaryata a ciki. Haka duk nasara ce. Kuma duk wannan abun da aka yi ba tare da wani yana bina naira ɗaya ba. Haka ai an yi nasara. Sannan aka zo ƙannena za su yi aure, cikin yardar Allah, Allah ne ya musu, mu ne sila. Kaga nan ma nasara ce. Bayan wannan aka zo duk sanda Allah ya raya mu a tsawon shekara ba za mu gaza ba sai mun je mun ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko da umara ce. Haka duk suna cikin nasara. Nawa muka zo muka taras a kasuwar, Allah bai musu haka ba. In kuma sun samu damar ba su yadda za a yi hakan ba. To kaga mu ai mun yi nasara, mun ciyar, mun shayar, mun tufatas, sannan kuma mun je inda duk wani musulmi in dai yana la ilaha illallah burin sai je na. Kuma Allah ya kira mu ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba, yanzu ma muna kan hanya. Kaga alhamdulillah an yi nasara. To wannan shine nasarar da ni nake alfahari da su.
Ya za ka bayyana irin tasirin kasuwar Kwari a Najeriya da Afirka da ma duniya baki ɗaya a taƙaice?
Gaskiya kasuwar Kwari Allah ya sa mata albarka fiye da kowace kasuwa.
Ina dalilai?
Yawwa. Dalilina da hujjata wai ba dan ina ciki ba. Kasuwar Kwari kasuwar tsumma ce. Shi kuma tsumma sai da shi ake rayuwa. Duk nahiyar Afirka sun san wannan kasuwar wallahi. Saboda mu muke ganin su suna zuwa siyan kaya. Kuma sun tabbatar da babu kamar ta a wajensu. Kuma ya zamto cewa hatta a nan Kano, a nan Najeriya, duk ragowar another 36 state har Abuja. Nan ba su da sama da nan. Shi yasa ku kuke faɗa kuna labarin kasuwanci, Center of Commerce ko kuke cewa ko center menene?
Kano cibiyar kasuwanci ba?
Cibiyar kasuwanci. Ko ba haka ba? To ita Allah ya yi wa wannan baiwa. Sakamakon samun wannan nasara shine magabata sun tsaya sun wa wannan gari addu'a, kuma sun wa wannan kasuwa addu'a. Tun ana zuwa siyo kaya, amma yanzu kawowa ake majority. To kaga ai albarka ta shiga. Wannan ita ce ci gaban kasuwar Kantin Kwari a taƙaice. Mu ta fuskan mu.
A ƙarshe da me za ka rufe, musamman kira ga 'yan kasuwa masu tasowa ko kuma masu son su shigo irin kasuwancin ku?
Eh to gaskiya kira na ga sababbin matasa da Allah ya kawo su yanzu suke so su yi kasuwanci, babban buri na su yi haƙuri kuma su yi gaskiya. Za a daɗe ana yi da su. Saboda ci gaban kasuwa na jiya ba irin na yau ba ne. Wa'yanda muka ba wa shawara jiya, yanzu Allah ya musu arziki, ga su nan duk falazozi ne da su. Na yanzu kuma yaran sauri suke. Su yi haƙuri su bi a hankali. In sun bi a hankali, shi arziki na Allah ne, lokaci ne da shi. Idan lokacin sa yayi, kamar mutuwa ce. In dai lokacin ta sakan ɗaya ba za a ƙara ba sai ka tafi. Shi ma arziki in lokacin sa yayi, kun fayakun kawai za a ce ya samu. To don haka ina kira ga 'yan uwana matasa da kuma ainihin abokanai, majoratin su, in Allah ya hore musu su yi haƙuri, su riƙe yara da gaskiya, yaran kuma su riƙe iyayen gidansu da amana. In Allah ya yarda wata ran yaron nan shi zai zo ya taimaki mai gidansa, saboda mu ta faru a kanmu.
Meye burinka a wannan harkar kasuwancin siyar da kayan sawa? Kana da burin kafa masana'anta ta samar da kayan sawa, musamman yadda ake kallon wanda suke kawo kayan nan 'yan China kusan shekara da shekaru, har yanzu mu bamu da tunanin kafa masana'antu da za su ringa samar da kayan sawan nan? Shin kai kana da wannan burin?
Gaskiya Allah shine shaida, muna da wannan burin. Amma babban abin da yake gajiyar da mu ita ce gwamnati.
Yayin da aka ce mu nan Allah ya sa akwai wuta, sannan akwai ruwa, akwai tsaro, wallahi shi yafi komai sauƙi. Akwai kamfanin da ya ce zai zo nan ya dinga printing ɗin kaya a nan arewa, a nan Kano. An daina wahala, komai zai ɗauko daga China ya dawo nan, shi kansa sauƙinsa ne. A ce sai ya yi kaya ya ɗora a kwantena, an yi duty, an yi menene, an hawo jirgi, an kaza, ya ce matsala over. To amma da ya tsaya ya kalli structure ɗin, sai ga gwara yiwu abin sa daga saboda rashin tsaro da matsi da ake fama da shi da tattalin arziki over ya yi yawa. Haka da akwai matsala.
To ku a nan gaba kuna so ku
In Allah ya yarda, ba ma fidda rai, Allah zai yi mana haka da izinin Allah. Allah zai kawo hanyar da Allah zai karya tunanin waɗanda suke baƙin cikin abin ya samu.
Me kuka fara yi? Musamman ka faɗi matsaloli, kun tunkari gwamnati don tunanin ya za a magance waɗannan matsalolin ko a samar da wutar da ruwan da tsaron domin ku tabbatar da cikar burinku?
To ai ita gwamnatin gaba ɗaya, idan da a ce za ta iya kiran ka kamar yadda ka zo ka kirawo ni ko ka zo da kira na kai ma sai na fa zuwa, amma yadda ka ɗauko ƙafa ka zo, in har sun san muna da experience ɗin da za su iya neman mu, su neme mu su gani, kuma su sa gaskiya, ba cin duniya, ba cin dunduniya, ba cin amana, su gani, wallahi sai Allah ya ba da nasarar da ba taɓa zata ba. Ba za su yi ba, ba za su yi ba. Inda za su yi da sun ga abu, saboda ai bal insana ala amrihi basira, dan adam shi fi kowa sanin kansa. Ni Salisu ba wani ba, ni na san kaina, na san waye ni. Duk duniya ba ai halatta da nake jin tsoro ba, wallahi babu ita. Duk abin nan tsaya zan yi, ba wanda ya isa ya hana ni. Saboda me? Na tsara gaskiya da amana a cikin, na san ba abin da zai same ni.
To da wannan ne muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Alhaji Auwalu Salisu Yalwa, wanda kuka ji yadda muka tattauna da shi akan yadda ya shigo kasuwar Kwari da irin gwagwarmayar da aka yi da nasarorin da ya yi. Muna fatan wannan tattaunawa ta zaburar da ku, sannan kuma ta koyar da ku wasu darussuka. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shirin na Kasuwancin Kano a wani mako mai zuwa ta kafofinmu na Facebook da kuma YouTube, wato Freedom Radio Nigeria.